Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanki da shan ruwa daga nan Al'afaf Media. ‘Yar uwata, duk irin ibadun da kika gudanar a cikin wannan wata, da duk irin yadda kika raya dare, kika yi azumi, kika yi sallah, kika yi sadaka, har yanzu na tabbata a cikin zuciyarki kina ƙara jin wata himma na cewa ki ribaci waɗannan kwanaki, kuma kina jin wani nau'i na tsoro na cewa kar fa a je a samu matsala a wannan ayyukan naki ba su karɓu ba. Wannan abu da kike ji ibada ce mai zaman kanta, alkhawf war raja, tsoro da kuma fata. Hakan ake so bawa mumini ya kasance a kai. Yana yi ba tare da yana jin cewa ya yi wani mai yawa ba, ba tare da jin yana cewa ya burge kansa ba ko ya yi abin da lallai zai samu dace da shi. Yana yi yana tsoron cewa kar fa a je ba a karɓa ba, kar fa a je a samu matsala kuma bai samu amintuwa da cewa ya isa da abin da ya aikata ba. A'a, yana jin cewa bari ya ƙara. Wannan ibada idan kika raya ta a cikin rayuwarki da yau da gobenki, za ki samu kyakkyawan sakamako a gurin Allah Maɗaukakin Sarki, domin kullum ana so ka kasance a tsakanin tsoro da kuma fata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.